على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Godiya ta tabbata ga madaukakin sarki, tsira da aminci Allah tabbata ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da sauran wani suka biyo baya tashi alƙiyama. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Ci gaba da karanta mana alƙur'ani mai girma da ake gabatar a wannan wata, yau 14 ko ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 14 ga watan March 2025, wancan kuma 1446. Muna suratul Yunus insha Allah. Yau za mu jiya mun kwana a aya ta 88, za mu tashi aya ta 89 insha Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ba su kawo wannan rana ba, maza da mata da manya, Allah shi gafarta musu, Allah ka ramshe su. Mu kuma da ka Allah shi ƙara mana imani da lafiya, zama lafiya. Allah ka ba mu ladan ibadojin da muke yi. Allah ce qad ujibat da'awtukuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Bayan Annabi Musa ya roƙi Allah, Annabi Haruna cewa amin amin, ce ya Allah ka shafe dukiyoyinsu, ya ce amin. Ka ɗaura zukatansu ya zama ba su da, ya ce amin. Ya Allah ka masa azaba mai tsanani, ya ce amin. Ƙala ta'ala, sai Allah ce kad ujiba da autukum, haƙiƙa na amsa ko mun amsa addu'anku. Wa masahat amwalahum, muka shafa dukiyansu, hijaratan, zama duwatsu. Wa lam yu'min ko fir'auna, amma fir'auna bai yi imani ba, hatta adraka hulkar, har nutsewa ya riske shi, aka nutsar da shi. Fastaqima, suka tsayu, ala risalatin wa da'awa, akan manzanci da kira, ila an yatihimul azab, har lokacin da azaba ta zo. Wala tattabi'ani, haka nan kar ku bi sabilal ladina la ya'lamun, hanyar da ba za su yi imani ba. Fi isti'jalil qada'i, cikin watan gaggawa hukunci na. Rawa annahu makasa ba'da 40 sana, bayan wannan shekara 40 ana raye. Annabi Musa na nan, Annabi Haruna na nan, wanda suka yi imani su suna nan. Sai Allah tabaraka ta'ala ce
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Wajawazna bi bani isra'ila bahara, Allah ce maka tsartar da bani Isra'ila daga kogin Nilu. Fa atba'ahum fir'auna, sai fir'auna lahiqahum, ya bi su, wa junuduhu, da rundunansa, bagayan, dan ainihin zalunci, wa adawan nan kiyayya, fa ullahu kenan. Suna nan suna bin su. Lokacin da Annabi Musa ya kai tsakiya, fir'auna ya kawo baki. Lokacin da Annabi Musa kai gefe, fir'auna ya kawo tsakiya. Shikenan kawai akan haka ta malaman tarihi suke cewa a nan ne aka ritsar da fir'auna. Aka ruwa ya shaƙe shi, ya makure shi, bai iya faɗin la ilaha illallah ba. Saboda me? Saboda lokacin da ya kamata yi bai yi ba, lokacin da yake da dama bai yi ba, lokacin da za a amsa masa ya riga ya wuce, lokacin da ya cancanta ya kalla ya amfani ta ya wuce. Saboda ka hatta iza adraka hulgar, har lokacin da nitsewa ya riske shi, ƙala, sai ce amantu, Yayi imani annahu ay bi annahu bil kasr ko istisna la ilaha illa allazi amantu, babu an bautawa sai wannan da aka yi imani da shi, bihi banu, sai wanda banu suka imani da shi. Kaga kenan ba da shi kenan. Yace la ilaha, ba an bautawa, illa allazi, sai wannan, amanat bihi bani isra'ila. Kaga ba shi a cikin nan, dama shi wannan na dole ne. An gane ko? Wa ana minal muslimina, ƙarya ne, ya ce shi a cikin musulmai. Kuriha ko aka yi an tanaluhu rahama, rahama ta same shi. Da ba Allahu ala famihi, sai Allah ya cire ya rufe a bakinsa, kama da ba ala qalbi, kamar da rufe bakinsa, bi kufrihi, da kafircinsa. Min qawlihi ta'ala wa qalu qulubuna ghulf, zukatun ko rufi ko bal daba Allahu alaiha, Allah ya rufe ta ne da kufrihim, dan kafircinsu. Wa qala ta'ala, sai ce wa nuqallibu afidatu, muka juyar da zukatansu, wa absarahum, da idanunansu, kama lam yu'minu bihi, kamar yadda ba su imani da shi, kamar yadda ba su imani da shi ba awwala marra, farkon lokaci. Wa nazarahu ala ce muka bar su fi digwa cikin imansu, a cikin tsaurin kansu, ya amahuna, suna dimuwa. Wa kila ka ce innahu lam yaqul minhu, bai faɗa haka ba, la'annahu, cewa shi lam yasbur risalatu Musa, bai tabbatar da manzanci Annabi Musa ba, al-mursal ilayhi, abin aikowa ne zuwa gare shi. Kama la yadkhulu ahadul islam al-yawm, kamar yadda mutum ba shiga musulunci illa bi shahadataini, sai shahada biyu, wa huma la ilaha illallah muhammadar rasulullah. To imanin Fir'auna da Allah kawai bai tabbatar da shi a cikin musulunci, sai ya haɗa da wani da imani da Annabi Musa. To wannan shine abin jayayya akan shi. To ko a yanzu mutum baya zama musulmi sai ya haɗa kai kalmar shahada tare da mene? Sai ya shaida Allah abin bauta kuma bauta daga sai, sannan kuma sai ya shaida lalle annabi Muhammad manzansa ne. Saboda haka wannan sai an tarar da wannan musulunci, mutum ba zai tabbata ba sai ya ce la ilaha illallah muhammadar rasulullah. An gane ku? Yawwa. So saboda haka in bai wannan ba, da shiga musulunci ba. Ya tabbatar da ai kowaye shi, kowa duk kafircin mai kafirci dole a sa akwai Allah. Duk kafircin mai kafirci a sa Allah. Ko shege wannan, astaghfirullah, abin nan, wannan she wannan kiristoci, shahanan kiristoci mai suke cewa? Ko ba Roma ya ce Allah na sama, ko ba suke cewa ba? Kaga sun san da shi kenan, sun san da shi kenan. Saboda ka kowa ka tambaye shi, in ka tambaye su man khalaqa as-samawati wal arda, mene ne? Qul Allah. Man khalaqa as-sam'a wal absara wal afidata, kaga duka dai za su tabbatar da Allah ne. Su ma za su ce suna roƙon Allah ne, ko idan za su ce suna azumi da Allah, in suna sallah ce suna ina Allah ne. Saboda ka amma ne Allah sallan Allah suke bi? A'a. Sai Allah tabaraka ta ba Fir'auna ainihin amsa, me ce da shi?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Al'an, shin a yanzu tu'min, za ka yi imani? Wa qad asaita, hakika ka sa'awa Allah, qablu, tun kamin wannan ranan, wa kunta min al-mufsidin, ka kasance daga cikin masu barna, bi dalalatika, bi dalalaka, da batar wannan naka, wa ilalaka min al-iman, da batar wanda kai, da kuma ka bar imani, su ma suka bace, ka bace, ka batar, ko ka bar imani ga baki ɗaya. To yau za mu nuna maka mu ma mun, inji Allah.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah madaukakin ce fal yawma, a wannan ranan, nunajjika ay nukhrijika, za mu fitar da kai min albar, daga wannan kogin, bi badanika, da jikinka, ay jasadika allazi la ruha fihi, jikin nan da ba ruhi a jiki, litakuna, dan ka kasance liman khalfaka, don suka zo bayan ka, ai ba a daka bayan ka, ayatun aya, ibratun abin lura, fa ya'rifu ubudiyatika, su san ainihin ubudiyanka, wala yaqdimu ala misal, ko mu gabatar da wani misali ba ko to ilaka na aikin nan. Wani ibn Abbas, an samu ga dan Abbas, Anna ba'd bani Isra'ila, lalle sashin bani Isra'ila shakau, suna kokonto fi mauti, cikin mutuwan Fir'auna, domin ya ce shi Allah ne. To tunda kuwa ya ce shi Allah ne, ai mun san la ya mutu ko ba zai mutu ba. To ai kuma gashi an ce ya mutu. Ai ya ce shi ke rayawa, shi ke kashewa, ko ba a gaban mutanen shi ba ya kashe wani ya bar wani? To saboda haka suka ce kai, anya Fir'auna ko ya mutu? Saboda sun san girman mulki da girman tsaurin kanshi. Fa akhraja lahum, sai Allah ya fitar masu da shi, liya rahu, dan su gan shi karara la'anan nan na ci a ƙasar Masar ko a gidan tarihi. Yawwa. Sun ma qaba ala qissati ihlakil fir'aun, sai kai taqibi akan halakar da mutanen Fir'auna da Fir'aun da kanshi. Wa inna kaseeran minan nas, lalle mafi yawa daga cikin mutane, wa hum kuffar, su ne kafirai, an ayatina, game da ayyukan ji Allah, la ghafil, rabkananu ne. Fala ya'tabiruna, ba sa lura da hada ita, diyaruhu, dan su sani annal izzata lillahi jami'a, lalle buwaya na Allah gaba ke ɗaya a wurin Allah take. Wa ya tamidu, su dogaru alaihi akan shi, wala yakhafu ahadan fi ibadati, ko ba su tsoron kowa ba a cikin bautan Allah, ba su tsoron wani mutum ɗaya ba. Saboda haka in za su bauta Allah, za su bauta ma Allah shi kaɗai ne. Yawwa, saboda haka wannan shine abin da ya sa Fir'auna. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ma kuma ainihin bani Isra'ila bayan ya halakar da Fir'auna.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ce wala qad bawwa'ana bani Isra'ila, haƙiƙa mun saukar, mun zaunar da bani, ai anzalna bani Isra'ila ma ba'afihim, duk da raunin su muka zaunar da su ma ba'a sidiqin, wurin zama na gaskiya, ai manzil karama, wuri abin girmawa, yasduqu dhann, domin su gasgata zaton su fi a ciki ko adatul arab, wannan a ɗabi'ar larabawa ne. Idza madahat shay'an, in aka ainihin yabi wani abu, adafathu ila sidiq, sai su jingina wannan da zuwa gaskata shi. Wal muradu, abin ne bil makanil mubawwa, shine wurin zama. Qawlani, ahaduhuma, ɗayan Misra, suka ce a Misra ne. Fa yakunu muradu anna Allah awrasa bani, domin Allah ce zai gada wa bani Isra'ila jami'a ma tatar aidi Fir'auna, dukkan abin ƙarƙashin dukkan wani inda mulkin Fir'auna yake, wa qawmu da jama'ansa, ko min nadiqin, na daga mai furci, wa samitin, da mai shiru, wa zar'an, da shukan, wa ghairi, da wanza. Wal qawli sani, wance na biyu, innaha ardun sham ko wa Qudus, kasan Sham da Qudus, wal Urdun ko da Urdun, la'annaha wadun haf, wato wani wuri ne, wani kwari ne mai alkhairi, wal khairi wal baraka, akwai alkhairi da albarka. Allah ce mun zo mun ba su wurin. Wa razaqnahum, Allah ce muka azurta su min tayyiba, daga dada dan abubuwa. Amma talafu, ba su sa'a ba, ai bi an amana ba'adu wa kafara ba'd, sashin su imani kuma sashin su kafirce, hatta ja'ahum al-ilm, har lokacin da ilmi ya zo, huwa Isa alayhi salatu wassalam, shine annabi Isa. Wa kanu ya'rifuna maji'ahu, sun san cewa annabi Isa zai zo, wasu fatin sifansa ko. Fa azallahum Allah ba'da izza, sai Allah ya kaskantar da su bayan sun buwaya da zuwa annabi Isa kafirci. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya qadi bainahum, ina hukunci tsakanin su, yawmal qiyama, hukuncin yawmal qiyama, fi ma kanu fi yaktalifuna, cikin abin da suna sabawa, min amri din, ga al'amarin addini, bi ija'il mu'mina, zartar da ainihin abin nan, tsayar da mu'minai, wa ta'zibul mene kafirina, su kuma kafirai a azabtar da su saboda mene? Rashin imani. Allah shi kiyaye. Taqaddama, ya gabata, anna Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle Allah mu wa ɗaukaka, qala, ya ce lin nabi sallallahu alaihi wa nabi, wala yazunka qawluhum, kada ainihin zancen da suke maka ya bata maka rai, ai innaka lasta mursalun, ai bi rasulun, suka ce ai kai ba manzo ba ne, wala ta fakar ga tsoro minhum, daga cikin su. Ka sani innal izzata lillahi jami'a, lalle buwaya na Allah ne gaba kida. An gane ko? Wa birru lahu an zalika bi adillatin wal amsila, yawa ga wannan, yana ga wannan dalilai Da misalai allati zakaraha min qisasil umam, wanda aka ambata kisoshin ainihin al'ummomi qablahu, gabaninsa. Sun maƙala lahu muhadiban, sannan sai aka ce da shi ana mai zance da shi, fa in kunta
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب، فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Fa in kunta ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan ka kasance fi shakkin, cikin kokonto, mimma anzalna ilayka, bisa abin da ka saukar a gare ka, min alwahyi, daga wahayi, fas'al alladhina yaqra'una alkitaba, ka tambaye suke karanta alqur'ani, wanda suke karanta a Taura da Injila, kaji shin haka ne ko ba haka ba, min qabla, gabanin ka, fa innahu sabitun indahum, tabbas ta nan tabbaci a wurin su, yukhbirunaka, su baka labari, bi shirkihi, da gaskiyansa. Qala, ya ce wallahi la ashakku, ba za ku kwanto, wala as'alukum, ba zan tambaye kowa ba. Summa akada Allahu lahu, sannan Allah ya ƙarfafa shi zalika da wannan, wa qala, ce laqad ja'aka al-haq, haqiqa gaskiya zo maka, min rabbika, daga Ubangijinka, wala takunanna min al-mumtarina, kada kasance daga cikin masu shakka, masu kokonto cikin duk abin da ka aiko. Saboda haka kar wani ya kokonto cewa babu tashi alƙiyama, babu azartarwa ga wanda suka sa'a wa Allah, babu kuma daɗaɗawa ga wanda suka yi imani ga Allah. Kowanne ya imani da wannan. Yawwa, wala takunanna min alladhina kadzabu.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Wala takunanna min alladhina kazzabu bi ayati Allah, haka nan kada kasance daga cikin masu ƙaryata ayoyin Allah. In kai haka, fatakuna min al-khasirin, za ka cikin masu hasara. Allah shi kiyaye.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون.
Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, lalle waɗanda wajabat alaihim, watan kalmar Ubangijinka na azaba wanda ta tabbata ga wannan da jama'an nan, qaumin ne la yu'minuna, wanda ba sa imani. Saboda haka lalle duk wanda bai imani ba, to azaba ta sauka mashi, Allah shi kiyaye.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ce walau ja'anhum kullu ayatin, ko da ka zo musu da kowane irin aya, la yu'minu, ba su imani ba, hatta ne hatta yarawul azab, azabul alim, har sai zan ga azabul alim. A wani lokaci kakan ce ma ka daina, zan fa buga ka, to ka san ba zai bari ba sai ka ɗauko sandan. To wannan shine, sai mutum ya ɗauko sanda, sai ya ɗauko kuma duk abin da wani lokaci mutum ba zai gane ba ne, sai a ce ka ya ga uwar bari, sai ya ga abin iri-iri. Allah ce to ko da ka zo musu da ayan ba su sai a tarar azabul alim, summa yu'minuna, summa yu'minu inda ma la yanfa'ul iman, sannan sai su imani yayin da imani ba zai amfani wa. Wa huwa misali ma hasala li fir'auna, wani shine misali abin da ya faru ga fir'auna inda al-ighraq, yayin wajen nutsarwa, min ima, daga imani, ba da fawatul waqtit tauba, bayan karewan tserewar lokacin tuba. Suma bayyana ta'ala fi ma yati, sannan sai Allah ya bayyana cikin abin da yake zuwa, annahu cewa man taba qabla fawatil waqti, duk wanda ya tuba kamin karewar lokaci an waqtin tauba, fa innahu yaqbalu minhu tawbatahu, lalle za ka karɓi tubansa. Idan mutum ya tuba lokacin da yake jin daɗin zunubi, za ka karɓi tubansa. Idan mutum ya tuba lokacin da ake cewa wannan aikin da kake yi haramu, bai halatta ba, ya bar shi, to za a karɓi tuban shi. Amma duk wanda ya bari sai da ya ji matsala, an gane ko, sai da ya ji wuya sannan ya ce ya bari. Ai da yawa ba a ga wani lokaci akan ce ma mutum ka bari dan Allah, ya ƙi bari, ka bari dan Allah, ya ƙi bari, sai ya ji duka sai ya bari dole. Ka ga bari dan wane? Dan shedan. An gane ko? Fa misal fi zalika bi qaumin Yunus, haka wannan ya samu misali irin jama'a na Yunus, haka ma jama'a na Muhammad sallallahu alaihi in har ba su in suka irin waɗannan, to su ma wani abin zai same su, Allah shi kiyaye. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم.
لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Falaula kana qaryatin, to fahal, shin kana qaryatin ay urida ahla amarat, za ta imani qabla nuzul azab, kafin saukan azaba, walam akharu, ba su jinkirta ba, ila hululihi, kamin saukan shi, fana fa'aha imanuha, idan ta yi wannan sai ta imani ta amfani ta. Cewa illa qaumi Yunus, sai jama'an Yunus, lamma amanu, suka imani ko inda ru'yatul amaratul azab, ya nasa ga ainihin alamomin azaba, wala mi akaru, ba jinkirta ba, ila hululi, har zuwa saukansa. Wa illa bi ma'ana lakin, sai dai, an gane ko? Yawa, kashafna anhum al'azab, mun yaya musu wannan azabar hizi na wulaƙancin nan, na taɓe wannan, fil hayatid duniya, cikin rayuwar duniya, wa mata'anahum, Allah ce muka je da su daɗi, ilahin, zuwa ga lokaci, a in ila ajalihim, zuwa ga lokacin ƙarar ajalinsu. Saboda in dai al'umma za ta tuba lokacin da take ganiyar laifi, to Allah zai karɓi tubanta. Amma in bata tuba ba har lokacin da azaba ta zo, to tuba bai da amfani. Amma in ta tuba lokacin, to lokacin kuma zai amfane ta, kuma Allah zai yaye azaban, kuma Allah zai bata ainihin zai masa sakamako mai kyau. Wa min huna, malam ce a nan ta'ti taqibat, taqibati yana zuwa alama ta kadama, bisa ga abin da ya gabata, ila akhir sura, zuwa ƙarshen sura. Wa fihi, a ciki, tasliyatin lahu sallallahu alaihi wasallama, wannan da ake ba annabi labari, ana ba shi dan lallashin zuciyarsa, wa ziyaratul bayani, da daɗin bayani, anna da izzata lillahi wahdahu, lalle buwaya tana ga Allah ne shi kadai, wala shafa'ata li ahadin, babu ceto ga wani mutum ɗaya, min al makhluqat, cikin abin halitta, min azabila, daga azaban Allah, illa bi iznihi, sai da izinin sa ta'ala, wala shafa'a indahu illa bi iznihi. An gane ko? Za a ceto amma da izinin Allah. Walau sha'a rabbuka.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Allah ya ce walau sha'a rabbuka, lalle da Ubangijinka ya so, la'amana man fil ardi kulluhum, ko da duwan suke cikin ƙasa sun yi imani, jami'an gabaki da. Afa anta tukurihun nan, shin zaka iya tilasta mutane, bima lam yasha Allahu minhum, bisa ga wanda Allah bai so ba? Eh, bai yiwu, hatta ya kunu mu'mina, har su kasance mu'minai. La, amsan kenan, bai yiwu. Yawa.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الله الرجس على الذين لا يعقلون.
Allah madaukakin sarki ke cewa wa ma kana nafsin, bai wa ga wata rai, an tuɓe ta imani, illa bi iznillah, sai da yardan Allah, ai bi irada, nufinsa. Wa yaj'al rijsa, Allah ya sanya dauda da azaba, ala allazina la yaqiluna, kan wanda ba su da hankali, ai la yatadabbaru, ma san tadabburi da ayatul ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Qul, kace da su.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Allah madaukakin sarki ce qul, kace lil kufar, ga kafirai, unzuru, ku duba, ku saurara, ma za fi samawati wal ard, ai unzuru ila ma fi samawati, ko menene a cikin samai da ƙasai, min ko min al ayati ne, daga ayoyi, adalatin mashi, dalilai akan wahadaniyatin Allah, akan kadaita Allah ta'ala, bi tasarrufi wal izza, tasarruf da buwaya. Kowa ya duba sama ya gani, wani lokaci a kwankwada rana, wani lokaci a kwankwada iska, ga su nan. To ana so ne tunda ai kana ganin sama ko kuma ka duba ƙasa kana ganin ta. To wai yanzu abin da Allah ke so shine ka duba ka gani. Wa ma tughni ayatu wa nuzur, ko ai ayoyin da gargaɗin ba sa wadatarwa, jami'an ko jami'an nazir, dukkan taron watan masu gargaɗi, ayin rasul, manzo, an qaumin la ga jama'an da ba sa imani. Saboda haka ayoyi da ainihin gargaɗi ba amfani fi ilimin Allah, cikin ilimin Allah, ai mata fa'ahum, ba zai amfanar da su ba domin lokacin amfanin ya wuce.
Fahal yanzuruna?
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟
Na'am.
قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Fahal shin fama yantazuruna, ba komai suke saurare ba, bita kazibika da ƙaryata nan suka yi maka, illa misal ayyamin ladina khalaw min qabl, sai irin ranakun da ta sauka ma mutane suka kasance gabanin su, min al'umma, daga al'ummi, ai misali waqa'ihim, abin da ya auku a gare su, min al'azab, na daga azaba, to shi ma irin suke saurare. Qul, ka ce, fantaziru, ku saurara, ku saurari wannan, zalika inni ma'akum, ni ma tare da ku, min almuntazirin, ina daga cikin masu saurare. Ni dan saurari da abin zai faru a kanku, ko kuma ku saurara ku ga abin zai faru a kanku, kowanne ka gani. Allah tabaraka ta'ala ce:
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Allah maɗaukaki ce summa nunajji, sannan muka tsirtar da wani hikayar madiya, rusuluna, manzanninmu, wallazina amanu, don suka yi imani, min al'azab, daga azaban nan ne sauka akan jama'an nan. Kazalika in ja, kamar yadda muke tsartar da wannan, haqqa alaina, wannan tabbas ne akan mu, nunjil mu'minina, za mu tsartar da mu'minai, annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu wa ashabi, sahabansa, hina ta'azibul mushrikina, yayin azabtar da mushrikai. So da ka lokacin da aka ma gargaɗi ka iji, to idan ainihin sakamakon gargaɗin ya zo na azaba, sai a tsartar da wanda ya maka gargaɗin. Ai duk wanda ya zo ce ka yi haƙuri, jama'a da Allah ku yi haƙuri, ku bar wannan, sai aka ƙiji. Yayin da wanda ya ce a bari dole ya zo fa, dole a bari. Ka ce mutum dan Allah ya bar abu ya ƙi bari, kawai sai ga ɗan sanda, sai kuma ya ce ka cece shi. Eh, bai yiwu, ba yiwu. Kun ga na ce ku ta shiru, ku ta shiru, wa'annan yaran kuka ƙin shiru, aka kawo kuru sun ce ba za a bayar ba. An gane ku? Ko ba ku ji ba ne? Idan ba ku shiru ba, yau zan hana a ba da abin nan. Ko a kawo bakin shirin da ke a firamare. Ban gani an yi ba. An gane ko? Saboda haka duk wanda aka ce mashi ya bari ya ƙi bari, to bari ba shegiya wani da wane da ubanta, uban na zuwa sai ya bari. An gane ko? Sai Allah tabaraka ta'ala ce, ne aka karanta?
ثم ننجي.
Ai mun karanta.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Allah ce qul ya ayyuhan nas, ka ce da su ya kona kallafa masa aiki, ya wanda sallah ta zama wajibi, zakka zama wajibi, haji zama wajibi, almukallafuna kenan. In kuntum fi shakkin, in kun kasance kuna cikin kokwanto, min dini, da cikin addini na, innahu haqq, wannan addinin gaskiya ne. Fala abudu alladhina ta'buduna min dunillah, ni ba zan bautawa allazina ta'budu min dunillah, wanda suke bauta wanda ba Allah nan ba, ai gairuhu, waninsa, wa hiya al-asnam, ce gumaka, ko da shakkikum fihi, dan kokwanton ku a ciki. Walakin sai dai a abudullah, zan bautawa Allah ne, allazi yatawaffakum, wanda ke karɓar mutu, karɓar rayukan ku, ai ya qabidu arwahakum, yake karɓar rayukan ku, yake matar da ku. Wa umirtu, ni kuma an umarce ni, an gane ko, an bi an akuna, kasance, min al daga cikin mu'minai, bima dalla alaihi al-aqal, bisa ga abin da hankali ya shiryar, wani daga bihi wahayi, da kuma abin da aka furci da shi na wahayi. Wa za tasrih, wannan abin kalare yake, bi anna ma huwa alaihi min ad-din, abin da ke gare shi na ga addini na at-tauhid, kadai ta Allah, laysa bi tariqil aqal, ba hanyar na hankali ba, as-sarf wanda ke jiwa, bal bi imdadin samawi, abin da aka saukar daga sama, wa tawfiqil ilahi, da kuma yin muwafaqa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi. Wa qila li.
وأقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Wakila li, aka ce da ni, an aqim wajhaka lid-din, ka tsaye da huskanka bisa ga addini, hanifan, makarkaci ga dukkan wani addini, ma'ilin ilaihi, duk wani addini inda ba musulunci ba wallahi ba addini ba ne. Wala takunanna minal mushrikina, kar ka kasance daga cikin mushrikai, kana hada Allah da wani wajen bauta, kana tarayya da Allah, kar ka kasance haka nan. Yawwa, an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Wala tad'u.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Wala tada wala ta'budu, kar ka bautawa wani min dunillahi wanda ba Allah ba, wanda idan ka bauta mashi ma la yanfa'uka, ba zai amfane ka ba. Haka nan idan baka bauta mashi ba, an gane ko, wala yadurruka, ba zai cutar da ka ba, in lam ta'budu, in baka bauta masa ba. Fa in fa'alta, idan ka aikata za wannan, ka bauta ma wannan Allah, fa innaka idan, a lokacin nan yayin sai ka kasance min zalimina, daga cikin azzalimai, li'annaka wasalat ibadatin, ka sadar da ibada, ila ghairi mustahiqiha, zuwa ga inda bata cancanta ba. Saboda ka sai Allah ya halak ya azabtar da mutum. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
Kun ga a nan duk lokacin da abu zai zo hannunka, wala ba mai iya hana bash. In kuma zuwa hannunka ba, wallahi ba mai isa a baka, komin kusancinka da mutum. Haka nan komin nisanka da mutum, idan abu na in abu rabanka na sai an baka. Allah ce wa in yamsaska Allah bidurrun, idan Allah yana so ya shafe ka, ko yasibaka lahu bidurrun, Allah ya shafe ka wani cuta, ai ka fakarin kaman talauci wa mardin da rashin lafiya, fala kashifa lahu, babu mai iya tunkuɗe maka shi, ba mai iya ɗauke shi. Akwai wani ciwo zai ɗauke maka? Fala rafi ala illa hu, sai shi Allah nan shi kai ne ya ɗauke ciwon tare da mene? Al'aqatu bil asbab. Me al'aqatu? Sai ce in kana ba ka da lafiya ka yi addu'a, ka roƙi Allah, ka sha magani. Wa in yuridka bi khairan, in Allah ne ka da alkhairi za a baka, fala radda, ba ne tunkuɗe falalahu, falalan nan na Allah, allazi aradaka bihi, wanda Allah yake nufin ka da shi za a baka, wala sai ya zo hannunka komin mai kinki. Yusibu bihi, an gane ko, wannan alkhairan nan man ya sha'u, Allah na ba da shi ne ga wanda ya so min ibadaka, cikin bayansa, wa huwa al-ghafuru, shi Allah shine mai gafara, arrahim, mai jin kai. Kar ka fara ka ce ai wani ya so ya bani abu kaza, kawai wani ya hana, iri iri, wallahi da ba naka ba ne, wallahi da ba naka ba ne. Shi dai sababu ne na kar a baka, amma dama can ba naka ba ne. In ko Allah zai baka, wallahi tala da ƴan tsugudidi da ƴan tsunnugudu da ƴan wane ne da ƴan tsalle-tsalle da ƴan, wallahi sai ya zo hannunka. Duk inda ya bai karkace karkace, wallahi sai ya zo hannunka. Yawwa, ai dama Allah Tabaraka wa ta'ala, annabi ya ga wannan cikin hadisul qudusi ko, ya ce almalu mali, duke da kuke da shi nawa ne, duke duk daga kowa na da shi, na su Dangote ne, su Bill Gates da su wane su wane, duk na Allah ne. Wal aghniya wukala'i, su ma mawadatar wakila ne, wakilai na ne akan dukiyar, ba nasu ba ne, nawa ne, ni wakilai na ne. Fa in ba kana wakala'i alal iyali, idan wakilai na mawadata suka yi rowa akan iyalai na fakirai, in ji Allah, la'azzaqtuhum, wallahi zan ɗanɗana masa azaba, wala ubali, ban dawo ba. Saboda ka duk wanda ka gan shi da kuɗi, to Allah ne ce kai wakili ne, riƙe, kai hidimanka, kai wa mutane hidima. In kai rawa, you be in trouble, you enter consequence. Ibna wa fil azab, Za ka ba a cikin azaba. Saboda ka duk wanda kar ka yadda ai an sa da sabu da ni za a bani shinkafa na ɗan siyasa an hana ni dama, wallahi ba naka ba ne, ba naka a ciki ko kwaya. Ai da aka rubuta suna an ce a sa suna na wani saboda bai da ƙauna na ya ce kar a sa, dama wallahi ba naka a ciki. In ko da naka kana zaune a gida sai ce a to ai a sawa ne a sa shi, a sawa ne a sa shi, a sawa ne a sa shi, ko kuma wani aka bashi kai ma ka ɗosana, dama da naka a ciki. Eh, saboda haka bari dai a ɗan taɓa ku. Saboda haka in kun samu ƴan can jam'iyyar da ƴan can jam'iyyar, domin akwai wancan jam'iyyar suna da mulkin ɓangare kaza, wannan jam'iyyar suna da mulkin ɓangare kaza, kowa ne ya samu wanda yake da rabo a san mashi. Yawwa, da nake jin ana cewa wani ɗan majalisa a nan wajen waɗin shi guda 20 da nawa ne, domin ƙaramar hukuma guda biyu ke wakilta a majalisar tarayya. Da ya tashi da ya fito da zai rabon kaya, ya je wancan jam'iyyar da ba 'yan jam'iyyarsa ba, ya ƙwaƙulo mutum 10, ya mun 19 na arziki, buhu 2 na shinkafa da 500,000, ko ba jam'iyyarsu ɗaya ba. Kana zaton cewa wannan wata rana ba zai faɗa ba? Ko ko ha ba mu tare da shi, ko ma a gidan ma a jam'iyyar ma ko ba ɗan gidan a jam'iyyar ma ko ba ɗan gida ba, ko kuma ba ɗan gidan wani ba za a baka ba, ana hushi da kai. Wani yan jam'iyya ɗaya suna wai gidan wanda gidan wa za a haraba hammata. Kun ji kunya, na rantse da Allah, wala kun ji kunya. Duk wanda je zai raba hammata kuna jam'iyya ɗaya wai gidan wani da gidan wani, wala kun ji kunya. Yan adawa dariya za su yi maku. Eh, wannan ma ne magana da wannan akan wannan siyasan da gobe wanda ya ci ubanmu, ya ci mu, ya kuntata mana, ya zalunce mu, ya ce muna bin bashin albashi na wata 5, wata 6 nake bi, ya ce duk wanda ce na bin shi albashi na wata 6 ɓarawo ne. Yau kuma yanzu wai ya zo yau shine mai ceton talaka. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi, azzalumi, ya zalunci mutane, ya kashe wasu, ya sanya wasu hawan jini,
Da yawa.
ya tozarta wasu, ya raba wasu da iyalansu, ya raba wasu da gidajensu, ya raba wasu da al'umma. Waye waye shi ne ya shiga jam'iyya waye ce ta talakawa, cutar ko kashe talakawa. Ai wani lokaci sai ɗan taɓa, wallahi sai ɗan taɓa, dole ne, dole ne, dole wata sai abin ya ɗan yi penin ɗin da ke ɗan ɗin da ke jin sai ya ɗan ka amayar da shi. Ba zai yiwu wallahi. So da ko ɗan jam'iyya ko yanzu ana rabon shinkafa a jam'iyyar can da can, ana rabon kayan azumi a jam'iyyar can da can, especially wasan hukin nan. Wani ina ƙara gaya muku, wallahi ku yi hankali, kowa ya tsaya, domin in ya da wallahi ya samu dukkan gama rigiman ka kaka, wallahi in ya da ruwa ya samu. To da ka wajibi ne ko kowa ya ta kanshi. Kuma ina ƙara gaya muku da babban murya, ni ba na goyon bayan ɗan musu jam'iyya ɗaya. Ina ƙara faɗi, ina ƙara faɗi, ina ƙara faɗi.
Hauka ne wannan.
Eh?
Hauka ne.
Hauka ne, jahilci ne. Yawwa, ba ni goyon baya ‘yan can su samu nasu, in muna da rabo mu samu, ‘yan nan su samu, muna da rabo mu samu, ‘yan can, ‘yan can, ‘yan can, har wani ba su da kansila ma ko ɗaya a Najeriya, su ma jam'iyya ne. In kun san za ku shigo da su gari ku samu, wala ku shigo da su, ku buɗe ofis, ku samu abin da ku samu, ku yanku naku rabon. Arzikin ƙasa ne, ba wata jam'iyya take zama da ƙafafunta, duk gwamnati ke biyan ta kuɗi. A kuɗin ku na talakawa ake, a kuɗin ku ake ware musu kuɗi, ake ba su kuɗin gudanarwa. Saboda haka kaje wata jam'iyya inda kasancewa za ka yi ɗan popular a san ka kuma ka samu wani abu, faɗa ciki ka yago. Shi ne magana. Adawa mai ɗumi. Idan kuka zo gari, in kun fita waje, jam'iyyar ka daban nawa daban. In kuka shigo gari, mai ka samo? Ka samo da yawa, eh, ni ban samo sai ba, to dan san maka ne, eh, ai dan sharing. Ina ba ta muta, ai dan sharing. Idan kai ka je baka samu ko wannan ya samo 50, Sai ka ba shi 10 ko 20, kai ka riƙe 30. Haka an yi sharing. Wata rana in ka ce zo mu je, sai ya bi ka. In har kunna kana miƙa musu, wala bi lisani tasta'bidul qulub, kana kai sai ka mallaki zuciyar shi. Yanzu kana san cewa dan majalisar da ya samu ɗan adawa ya bashi buhun shinkafa biyu, ya bashi naira 500,000, kana san cewa gobe in aka zan zai shi adawa? Wallahi ba zai adawa, faɗawa zai yi. Ko kai ne fa? Ko ni ne fa?
Na ma canza take.
Ha, kaban yau bayan wata 4 ko bai ƙara mun sai da ina sunsunan gidanka.
Na ma canza.
Allah, abin da kace ya zawo a cikin kowace karamar kuma ya zaƙulo ɗan adawa goma goma, ya mun sha na arziki, wallahi ya karya wancan ɓangaren. Da haka da aka ke kare yan siyasa, amma ba ka zauna ba sai kuntata mutane, sai cin dunna ka ce kai duk Najeriya ba sai kai, ba mai ganiya sai kai, ba masifaffe sai kai, ba tsigalalle sai kai. Kuma sannan ka ce wai yau bayan ka torta mutane baka ba kowa ba, sannan ka tafi ka cinye kuɗin mutane, ka sai dukiyar mutane, sannan kuma ka zo kana arabin nan. Allah raka taki gona. Yawa ɗaya tana ko sannan sauka lafiya wallahi. Yawa, ko ɗan rakiya Allah, eh, ko ɗan rakiya jami'in talakawa, jami'in cutar talakawa kenan. Wallahi ya shiga ne zai kashe ku.
Allah
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya shiga ne dan ya kashe ku.
Ya kashe Najeriya.
Ya kashe Najeriya. Wallahi babu alheri a cikin shiga baki ɗaya. Tunda na tabbata da wanda ya aikin gwamnati da wanda bai aikin gwamnati ba, kowa ya ji a jika. Ba inda ka zanta mana kan misalin juma'a sai a jihar Kaduna.
Guda biyar.
To Buhari mai hadisi ne shi ma, Buhari ba gashi wani kawai su ba. Eh, ga muna ga sallah mun je gona saboda muna neman ma kan rufin asiri. Eh mana da mu tsaya, da mu tsaya, wala kar ba ka tsaya, kar wani ya tsaya, kowa ya dage. Billahi alladhi ya nemi na kanshi, zaka wuce wulakanci. Idan ka nemi na kanka, ba za ka je gidan uban kowa ba, kana jin shaida yana hura hanci, ka wuni zungure ya baka naira 1,000, wanda ko kuɗin manja ba ta sa a gidanka ba. Kana jin shi na cewa dalla ku leƙa an gula nan na nan, amma dai ba su zuciya. Naira 3,000. Ta giya, ta giya siyasa. Eh, naira 3,000. Da Allah, wannan waiga in dan waiga ne, bari dan waiga. Da Allah, ina kai kina ba kana mata. Wallahi idan ka saka ma wani naira 3,000 a yau, wanda bai da mata, ga wani can wanda yake son budurwa na, kana kalona ko ba kai wani, in ka ba shi 3,000, na ran daga Allah zai kashe. Wallahi ba ta isa shi shan ruwan an sai dai mai kaza nan bai fito ba. Cinyar kaza na 1,000 da wani abu ne ko balle sai zai sai kankana, balle sai zai sai kwai da indomi, balle sai zai sha apple. Ina tsaya na naira 3,000. Wallahi wallahi ku nemi na kanku. Ƴan siyasa sun raina ku. Wallahi ku maganin su, ku nemi sana'a. Mutum ya gama kun ba ka kauce ka bashi wuri. Allah wallahi a gaice ka za a je ka kanka ci kai kana da abin yi.
Wallahi.
Allah wallahi, da ka je ka yi hun banza kana sai wani sai wani, wallahi je ka gona. Da kake ce ana midiya, na sa abin da nake midiya ta tafi inda take so, kowa nake so ya ji ya ji, ba wasu inda nake ba, har nan waya sai in bayar. Ka bugo zuwa anjima ka ji ansa. A mene a yau kun ji ko ba ni na faɗi ba, malam da kuma ya ce faɗa musu su ji. Malam da kuma na ce ku sa kabeji a ƙasa, duk in na faɗi za a yi man ca za ta fashe. Allah wallahi ka je ka jira, wallahi za ta fashe. Mu ka ji karautar mu kabeji, tarugu, tattasai, karas da sauransu. Eh, nan ne dan ba da sati 2 ko 3 ko 4 ka ga in ba ta fashe ba kiriftan ka zo ana ta sheki. Yawa, a ga zauna jiya a ofis da ƙyar kakaf a tamu ɗinmu gaba ki ɗaya mutum ba mu kai mu 20 ba ofis ɗin gaba ɗaya, sai masu ƙoƙari. Allah wallahi. Eh, auto ya za ya je Turnuku ya ce ba za a ba ku kuɗi ba sai kun buɗe account da abin nan. Da CBN. Su kuma mugayen gononi sun kasa sun tsare. Suna gudun mana. Ai ina ga maka idan ka gani Allah zai kiyaye, wallahi tallahi. Ku ta ɗauka masa addu'a, Allah ya kwato mana haƙƙin mu a hannun gwamnoni ya dawo hannayen billahi lazi. Yawa. Yanzu ga baki ɗaya shi shugaban ƙasa ya ce ba za a ba da kuɗin nan ba sai kowa gaba a jihar Delta ne guda 25 ko suka buɗe account ɗin, amma a cikin 774 guda 25 ne kawai suka buɗe account yadda ake so, kuma su za a ba kuɗin. Ai ya ce a dinga zama, ai shi ma ya shekara ɗaya da wani abu wasu ya riƙe mashi kuɗi, to shi ma haka za mu dinga zama kuma ma'aikatan ƙaramin hukuma. Yawa. Saboda haka, amma ba za mu bara ba da izinin Allah. Allah ba ku wakalau da izinin ba za mu bara ba. Ƙwarai da gaske. Ba ka kasa zuwa ba, na ce ka zo ka yi girin fi ka kasa. Wallahi ku dage kowa ya sana'a samari. Dan boko, idan kana karatu ka buɗe wurin sana'a. Idan kana karatu a jami'a ka je ka koyi faci. Idan kana karatu a jami'a ka je ka koyi kanikanci. Idan kana karatu a jami'a ka je ka koyi kafinta. An gane ko? Ga malam Hadilu nan. Idan ka taɓa shi ya ce maka da mene? Yana da HND, mai equivalent mene? Digiri. An gane ko? Ya je in bayan a matsayin senior staff, ya zo ya hau saman rafta, ya ce ku miƙar da can wurin. Duk yaran shi can, wancan baƙin duk yaran shi ne, na rantse da Allah. Ya ce gyara can. An fahimta? Kada wani ya zauna bai da sana'a. Idan babanka na biyan maka kuɗin makaranta, kai kuma ka samu mene? Pocket money. An fahimta? Ka samu mene? Pocket money. Wanda idan an ba kuɗin makaranta, an ba kuɗin ka ci abinci, kai kuma ka samu can mene na shan ice cream. An fahimta? Ka je da kai da kuɗin ɗinka abokanka, idan wanda sai ice cream na naira 100, kai kuma sai ka sai naira 30, ya sa tsinke, kai ma ka sa tsinke. An gane ko? Idan ya je duk abin da ka kai ma ba kar ka ce, "Ya my bros, can you help me with some?" A kar ka haka. In ya zauna a wajen mai tukuban tsire, in ya sai na 500 da tsinke ɗaya, sai ka samu na 100, na 100 100, kai ma sai ka saya, duk tsire kuke ci. Ba dai bambancin daɗi ba ne, sunansa mene? Nama. Kaga ba zai sa idanu ba, kuma ko abokinka ne in ya zaro 1000, kai kuma ka zaro 200, wallahi ba zai raina ka ba. Amma ya zaro 1000, baka da kokobo, ya zaro 500, baka da kokobo, an je jiya, an je yau, gobe sai ya kauce, sai ce kai, sai ya ja ka layi gefe guda. Kada ka kowa ya dage nemi sana'a. Saboda haka idan Allah ya nufi ya baka wata falala, ba mai iya kare, ba mai iya hana ta. Ka ce ya ayyuhan nasu.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل.
Qul ya ayyuhan nas, ka ce ya ku balagagu, maka wani malami al-mukallafuna kenan. An gane ko? Qad ja'akum, ko? Qad ja'akumul haqq. Haƙiƙa gaskiya zo muku min rabbikum, daga Ubangijinku. Faman ihtada, duk wanda ya shiryu, fa inna ma yahtadi li nafsi, ya shiryu ta kankaran kansa, la'anna sawaba ihtida'ihi lahu, domin sakamakon shiryan gawa za ta koma ga Allah ko ba gare shi? Gare shi. Wa man dalla, wanda ya bace fa, fa inna ma yadullu alaiha, shi ma bace akan batan nan, la'anna wabala dalala, domin azaban nan na bace wannan, alaiha, alaiha, akan ta za ta koma kan shi. Wa ma ana alaikum bi wakil, ni ban kasance mai tilasta kan ku ba, ay fa ajbarakum ko alal huda, in tilasta ku akan ainihin shiriya, wallahi ba ni ba ne, in ji Annabi Muhammad. Wattabi ma yuha ilayka.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Wattabi, ka bi, ma yuha ilayka, abin da aka wahayi zuwa gare ka ya Muhammad, wasbir, ka yi haƙuri, ko ka yi haƙuri ala mene? Ala da'awa, akan wannan kiran, wa azahum, da cutar da suke maka, hatta hukum Allah, har lokacin da Allah zai hukunci fihim, a cikin bi amrihi, da umarninsa, Wa huwa khairul hakimin, domin shine mafi alheri masu hukunci. Ai ko a'adda lahum ma adalci a gare su. Wa qad sabara, haqiqa ya haƙura, hatta hakama Allah, hatta hakama al kuffar, har lokacin da Allah ya hukunci akan kafirai, wal mushrikin da mushrikai, bil qitali da kashe su, wal jizya da kuma jizya ga wanda aka kama. Bada'at sura, malace suran nan ta fara bi ajibin nas ko bi ajabin nas, da mamakin mutane, an yi Allahu cewa Allah ya wahayi ila rajulin zuwa ga wani mutum minhum daga cikin su. Wa hata kuma suran ta cika da amri haza, da wannan umarnin, da amar ko da amna haza rajul, da umarnin wannan mutumi, allazi huwa nabiyyu, shine annabi, bi sabar yayi haƙuri ala azaba ka cutarwansu, hata kuma bainahuma, har ala hukunci tsakaninsu. Wallahu a'lam, Allah shine masani. Suratul Hud ta kare, sura ta 10 Yunus ta kare, sura ta 10 za mu ga sura ta 11 in Allah ya, sura ta 11 ta kare ko suratul Hud. Yanzu za mu shiga suratul, yanzu Hud muka, Yunus muka gama ko za mu shiga Hud in Allah kai mu gobe da izinin Allah. Saboda ka za mu tsaya nan, abin da muka yi Allah ka ba mu ladan, abin da muka yi Allah ka yafe mana. Allah ka gafarta magabatan mu maza da mata da manya, Allah ka yi ibadan mu. Allah haƙoƙin mu da yake wuyan shugabanni Allah ka kwato ka ba mu, Allah ka kwato ka ba mu, Allah ka kwato ka ba mu. Ya Allah, duk wanda suka yi ritaya kuɗaɗen da fito ba, Allah ya fito musu da kuɗin su. Ya Allah, wanda suka aiki aka kuɗin su makala, Allah ya fito musu da kuɗin su. Ya Allah, dukkan wani mabukaci na alkhairi Allah ka biya masa, dukkan wata fitina Allah ka kare mu ka kiyaye mu. Bayan ka masu ainihin azabta mutane Allah ka yi mana maganin su. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا وسلاماتنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.